A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, ɗaliban jami'a a Najeriya na ci gaba da kokawa da koma bayan da suke fuskanta sakamakon yawaitar yajin aiki na malaman jami'o'i a ƙasar. A jamhuriyar Nijar, ɗaliban ƙasar sun buƙaci hukumomi da su hukunta waɗanda ke da alhakin kashe ɗalibai uku yayin wata zanga-zangar lumana a shekarar 1990. Yayin da mutane a yankunan karkara ke ci gaba da fuskantar ƙalubalen kwararowar hamada a Nijar. Mun tattauna da wasu manoma da suke amfani da wata sabuwar dabara ta yaƙi da matsalar. Sannan za mu kawo muku labarin wani ɗan Afirka da ya ƙware wajen yin pizza a ƙasar Italiya. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun same ku lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin gabatar muku da wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yajin aiki da malaman jami'o'i ke yi a Najeriya na ci gaba da yin illa ga fannin ilimi a ƙasar. A halin yanzu malaman na cikin yajin aikin gargaɗi na wata ɗaya domin matsa gwamnati lamba ta biya musu buƙatunsu na farfaɗo da jami'o'i. Lamarin da ya jefa ɗalibai cikin mawuyacin hali, kamar yadda za ku gani a wannan rahoton na Ilyas Kasimu daga Jos.
Malam Hamza ɗalibi ne a tsangayar karatun shari'a da ke Jami'ar Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya. Tun dai ranar 14 ga watan Fabrairu da ƙungiyar malaman jami'a wato ASUU bai ɗaya a faɗin Najeriya ta shiga yajin aikin jan kunne na sati 4, harkokin karatu a jami'ar ta Jos kamar a sauran jami'o'in ƙasar suka tsaya.
Eh, gaskiya abin nan ya ban bakin ciki sosai, sabida ba matakin da ya kamata su ɗauka ba kenan. Sabida wannan abu ne wanda muke magana ta ƙasa gaba ɗaya. To in ana samun lapses kullum da a dinga samun quack graduate, kuma ana karatun ana delay ɗinsu.
Ƙungiyar malaman ta ASUU ta shiga yajin aikin ne don neman gwamnati ta biya ta bukatunta na zuba kuɗaɗe don inganta jami'o'in gwamnati da biyan ta kuɗaɗenta na alawus da arrears da kuma warware kikikakar tsarin biyan kuɗin albashi na IPPS da kuma sake tattauna yarjejeniyar da ke tsakaninta da gwamnati na shekarar 2009.
Yana da kyau gwamnati ta duba hakkinta ne ta inganta makarantun nan, ta biya kuɗin malaman nan hakkinsu daidai da ya kamata ta biya su, ta ba da dukkanin abubuwan da ya kamata na karatu da zai sauka karatu ya kawo ci gaba da karatu a cikin ƙasa don ƙasa ta ci gaba. To idan aka ce an rasa wannan daga gefen gwamnati, to lallai dole ka samu matsala.
Ya kamata a ce yanzu ana tunanin wani abu daban ne, ana tunanin ya za a yi sababbin gini da hostel da za a inganta karatun ɗalibai. Amma kuma kullum ma ba fa maganar strike ma ba a kammala shi ba, balantana a dinga tunani ya za a yi a zo a gyara karatu.
Tunda ba salary ba ne aka tsayar musu, ba salarin su na shiga, wasu allowances ne da kuma wasu right da suke claiming akan suna ba student benefit. To kuma a yawancin jami'o'in ma ɗaliban ma ba sa ganin benefit ɗin ASUU.
Tun shekarar 1998 ne ƙungiyar malaman jami'o'i a Najeriya wato ASUU ta fara shiga yajin aiki na bai ɗaya kan ƙarancin albashi da nemawa jami'o'in ƙasar 'yancin cin gashin kansu, wanda hakan ya sa gwamnatin soji ta wancan lokaci ƙarƙashin Janar Ibrahim Badamasi Babangida ta rushe ƙungiyar na malaman jami'a baki ɗaya.
Allah ya taimake mu mun kai su makaranta irin ta jami'a, maimakon su ƙare makarantar nan a shekara 3 zuwa 4 kamar yadda yake, sai ga yaro ya share shekara 6, shekara 7. Tun kana da ƙarfin da zaka taimake shi, kana sa zil har Allah Ubangiji Allah zai sa ya zama wani abu, sai ga shekarun sun zo sun ƙare, shi bai ƙare makaranta ba. Kai da kake tunanin ya dawo ya samu ya dogara da kansa, bai dogara da kansa ba.
Farfesoshi ne su za su iya zama su yi bincike da iliminsu, su ƙirƙiro da wata hanya da za su taɓa gwamnati, ba sai lallai sun yi yajin aiki ba don gwamnati ta biya musu bukatunsu.
Dalilin wannan yajin aiki na gargaɗi da ƙungiyar malaman suka shiga, Hamza da abokan karatunsa sai dai su shigo makaranta su bita.
Zaran shigo karatun, maybe mu zo TDB.
Wasu ɗaliban kuma su ɗebe wa kansu kewa da wasanni. Shi dai Hamza da sana'ar kanikanci yakan ɗebe wa kansa kewa idan ya taso daga makaranta. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasim, Taskar.
A jamhuriyar Nijar, ɗaliban ƙasar sun kammala taron shekara-shekara na tunawa da abokan karatunsu uku da jami'an tsaron ƙasar suka kashe a shekarar 1990 a yayin wata zanga-zangar lumana da ɗaliban suka shirya. Fiye da shekaru 30 da aukuwar lamarin, har yanzu babu wani da aka hukunta. Ga Yusuf Abdullahi da ƙarin bayani daga Yamai.
La déraison, la culpabilité.
Shekaru dai 32 kenan da ɗaliban jamhuriyar Nijar ke tunawa da abokanan karatunsu uku da jami'an tsaro suka hallaka a ranar 9 ga watan Fabrairu na shekarar 1990, biyo bayan wata zanga-zangar lumana da ɗaliban suka shirya ta neman kyautata musu yanayin karatunsu a lokacin mulkin marigayi Janar Ali Shebu, wacce daga bisani ta rikide zuwa tarzoma. Faruwar wannan al'amarin ne ya tilasta wa hukumomin wannan lokacin kiran babban taro na ƙasa, wanda daga ƙarshe ba da damar girkuwar sahihiyar demokradiyya a jamhuriyar ta Nijar. To sai dai a shekaru 32 da faruwar wannan al'amarin, har yanzu ɗaliban na jamhuriyar Nijar na ci gaba da zaman jiran gawan shanu game da batun gudanar da bincike tare da zakulo waɗanda ke da hannu a kisan gillar da aka yi wa ɗaliban uku.
Mutane ne waɗanda sun hito saboda ana cewa wanga mulki ne na demokaradiyya, ya kamata a ce ɗan adam ya samu incin magana akan duk matsalolin da ke shahuwar ƙasa. To dalilin wannan ne lokacin Ali Shebu 'yan makaranta suka hito don su nemi 'yancin kansu, su nemi abin da ya zama gare su tilas.
Sun yi shi ne don saboda a samu canji cikin abubuwan da ake nan gayi cikin ƙasa. Abun nan shine yasa tunda 'yan ƙasa ne suka ba da rayukansu, ya kamata a ce gwamnati ta yi abun da zai sa a yi shari'a, a san su waye adda hannu cikin abun da ya faru.
Farti yau da suka yi yawa na siyasa sai waɗannan ɗalibai na in ba ran da su ba, su ba za su damar da za su zamantowa kowane yau ya tashi ya ga dama shina yin fartikin shi.
A yanzu haka dai ana ci gaba da samun ra'ayoyi mabambanta tsakanin masu fashin bakin al'amuran yau da kullum a jamhuriyar ta Nijar game da bitar da za a iya wa mulkin na demokradiyya a jamhuriyar ta Nijar a waɗannan shekarun 32.
Demokradiyya kaga saboda an san ita ƙungiyar makarantar ɗalibai ita ce babba wadda ga gurguzu, wadda ga ya ta tsayin daka, kaga ita ma an ka shiga an ka natsa mata siyasa siyasanci, an ka raba kanunin ɗaliban, sai ya zamanto demokradiyya yau kaga ai demokradiyya ta gurguwa ce.
Diyan da za a yi demokaradiyya ce irin ta Afirka wadda tana da gyaranta, kuma za a ci gaba da gyarawa. Abin da ke da muhimmanci ita al'ummar ƙasa, ko ya kasance ɓangaren 'yan makaranta ko ma'aikata ko manoma ko makiyaya, mutane su ci gaba da kulawa da amincewa da ba da goyon baya ga ita demokaradiyya.
Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Sai kuma batun siyasa a Najeriya. Jam'iyyar APC mai mulki na ci gaba da fuskantar matsalolin cikin gida a yayin da take shirin gudanar da babban taronta. Wani babban ƙalubale da jam'iyyar ke fuskanta kuma shine yadda za ta tunkari batun karɓa-karɓa. Sale Shehu Ashaka ya tuntuɓi gwamnan jihar Filato Simon Lalong don jin yadda ake akan wannan lamari.
A yawancin wanda suka yi ai ƙananan jam'iyyu ne. Manyan jam'iyyu guda biyu wanda suke har yanzu ba su nuna ga inda za ta bi ba. Kwanakin baya ma mun dinga muhawara akan wannan su ce a lokacin su ne, wannan su ce lokacin su ne. Amma mu a arewa abin da muka faɗa shine ba wai abun faɗa ba ne kamar irin ko kuma abun gori ba. Lokacin da su kudu suka fito sun ce idan gwamnati, idan shugaban kasa bai fito kudu ba, to sai muka ce a'a, wannan ya zama gori, ya zama gori. Siyasa ba abun gori ba ne, siyasa kamar gyaga ake yi. Amma ba wai za ka ce kana neman shugaban kasa sai ka yi ma wani gori ko kuma ka tada hankalin shi da shi ba. Mun zo mun samu ganewa da juna da su muka ce wannan abun bisa ga inda aka tafi da shi. So yanzu Najeriya kowa ina kallo, ina dubawa. Su ma PDP manyan jam'iyyu su ma ba su yi ba. Yanzu suna nan suna nema, sun gama nasu taro na convention, amma ba a riga yi na shugaban kasa ba. Mu ma namu za mu je convention ɗinmu, mu ma a cikin convention muna tunani ina ne ya kamata, ina ne ya kamata ya tafi.
Amma ka duba hari akwai, ba za ka musanta cewa akwai rikice-rikice a cikin jam'iyyar nan taku ban ka duba ko da aka zo ba da tuta na jihohi da aka bayar na rantsarwa da aka yi, akwai jihohin da ba a ba su ba.
Taruwan jam'u ne da yawa suka zo suka haɗu. So zai yi wuya in ana tafiya a tafi tare. Dama kullum party ana magana sunan shi shugabanmu Muhammadu Buhari ne. To yanzu kowa yana ganin Muhammadu Buhari ne zai tafi. In President Muhammadu Buhari ya tafi, yaya za a yi? Kowa yana ƙoƙari. Za a ce ta kai ta kai gobaran bera. Ana ta kai ta kai gobaran bera. To dole ne a cikin ta kai ta kai gobaran beran nan za ka ga kamar kowa yana so ya rushe gidan. Don waye yake so ya zama President Muhammadu Buhari? So ba mu ki ba, akwai damuwoyi. Amma a cikin APC akwai 'yan siyasa. Akwai 'yan siyasa ƙwarai. Ni ina ganin ba zai daɗe ba, za mu iya zama. A cikin zaman da za a yi nan dole ne a zo a ce mutum ɗaya zai zama shugaban ƙasa. Mutum ɗaya zai zama mataimakin shugaban ƙasa. A lokacin gashi muna zuwa na jam'iyya tukuna. Bari mu kai lokacin da za mu yi election, za mu yi zaɓen jam'iyya.
Amma kana ganin cewa za ku ɗinke bakin wannan rikici da yake faruwa yanzu a jam'iyyar kamun a tafi wannan zaɓe?
In Allah ya yarda, da mun san ma a ce wanda an ba su takardu yanzu, da mun san har za mu, lokacin da an ce a je a yi zaɓe, ai ba mu san ma za mu gama zaɓen lafiya ba.
To madalla masu kallo, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, yaya kuke ganin matakin da ƙasashen duniya suke ɗauka a game da yaƙi da Rasha ta ƙaddamar a kan Ukraine? Adamu A. Hamza Daura ya ce, ga alama dai matakan da ƙasashen duniya suke ɗauka a kan Rasha sun kasa, saboda Rasha dai ta yi nisa ba ta jin kira. Sahabi Ibrahim Ɗan Auta Zamfara ya ce, matakin da ƙasashen duniya ke ɗauka a kan rikicin ƙasashen Ukraine da Rasha ba su yi tasiri ba, tun daga Rasha ta fara kai hari zuwa Ukraine. Abdulrahman Garba ya ce, sun makara sannan kuma suna jan ƙafa wajen taimaka mata.
Wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Masu kallo, shirin Taskar ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba ga wannan.
Yo, check it out, man. This is Burkina Faso alongside Nigeria. Weezy Baby featuring Mr. Soprano. You know what it is? My Records. Get it on.
Too many haters thought that I ain't gonna be here. I'm ignoring the fake track in my pen, I replay.
Kamar yadda wani bincike na ƙungiyar kula da haƙƙoƙin yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna, akwai kimanin yara marayu miliyan 153 a duniya, kuma yawancinsu sun samu mafaka ne a gidajen marayu kamar House of Recap da ke Jos a Najeriya. Akasarin marayun dai suna dogaro ne da taimako daga ƙungiyoyi masu zaman kansu kamar TOS da ke Jos ɗin. Ga rahoton Ilyas Kasimu.
Yaran gidan marayu na House of Recap kenan suke cashewa tare da 'yan ƙungiyar tallafawa marayu ta TOS, yayin da 'yan ƙungiyar suka kawo musu ziyara.
To yau dai mun zo ne mu ba wa marayu abinci kuma mu koya musu aikin hannu kamar yadda ake yin liquid soap, like sabulun wanki nan da za su yi amfani da shi.
When you brush your teeth, you use toothpaste. And then the toothpaste you put, you just put small.
Maraya dai shine yaro wanda ya rasa ɗaya ko duka biyu na iyayensa. Wani binciken hukumar kula da hakkokin yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya nuna cewa kimanin yara miliyan 153 ne suke marayu a faɗin duniya, kuma miliyan 5.400 daga cikinsu suna samun mafaka ne a gidajen marayu kamar wannan na House of Recap da ke Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya.
But today, you have done something, you may not know the value of what you have done.
Da yawa daga cikin waɗannan gidajen marayu sun dogara ne da taimako daga ƙungiyoyi irin su TOS da sauran masu hannu da shuni.
Gaskiya akwai matsala sosai. Matsalan ma shine ba a samun masu tallafa musu. Zaka ga wani ya gina gidan marayu, but ba abinci, ba kawo abinci, ba kawo magunguna da sauransu. So wannan organization ɗin dai mun yi shi ne so that duk da dai bara mu iya covering komai da komai ba, but at least a little da muke yi, it will go a long way.
Da akwai mutanen da suna so su taimaka, amma tunda ba su san right channel da za su bi su haɗu da orphanages ɗin nan. Muna zuwa muna samun su mu musu bayani, kuma wannan hakan ya nuna mun like mutane are willing to help, suna so su taimaka wa marayun nan.
What disease can be prevented by washing our hands properly? COVID-19, somebody said corona.
Sun koyar da yaran nan yadda za su tsaftace kansu ta wajen kiyaye kar cuta ya shiga musu jiki. Kuma kaga za su zamanto da tsafta da kuma zama lafiyayyun yara idan suka bi dokoki ɗin yadda aka gaya musu. Mun gode sosai.
Haka zalika, wani binciken na ma'aikatar mata da ci gaban al'umma ta Najeriya ya nuna cewa akwai yara marayu da marasa galihu miliyan 14,500 a Najeriya, wanda akasarinsu rikice-rikice ne ya maida su marayun. Kenan ɗaya daga cikin yara 10 a Najeriya maraya ne.
Iyayena suna Maiduguri a Borno State. Bana tare da su don faɗan da ya faru a wurinmu a Borno State. So ina nan wurin kuma don ba za su iya su kula da ni mai kyau ba.
Wannan lamari ya sa mataimakin shugaban Najeriya wato Farfesa Yemi Osinbajo a bara ya koka kuma ya yi kira da samun zaman lafiya mai ɗorewa da zai kawo ƙarshen samun ƙarin marayu a ƙasar. Daga Jos, Najeriya, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Yayin da mutane musamman a yankunan karkara ke ci gaba da fuskantar ƙalubalen kwararowar hamada a Nijar, manoma a yankin Konni na ƙasar suna amfani da wata sabuwar dabara ta yaƙi da matsalar. Haruna Baƙo ya ziyarci wasu manoma don ganin yadda suke amfani da wannan dabara, ga kuma rahotonsa.
A jamhuriyar Nijar an bullo da wata husaha ta yaƙi da gurgusuwar hamada ta hanyar renon itace da ake ce masa saben zamani. Wannan nasawar a sake raya wuraren noma da ke ba da albarkatun gona masu tarin yawa da ma dawowa da tsuntsaye da ƙwari da suka ɓace shekaru masu yawa da suka gabata, kasancewa wurin babu ni'ima a cikinsa.
Kun ga yadda muke mishi, saboda mutum kai ya ce a'a ni ban barin ko ɗaya gujiya nake, wannan jahilci na. Kada in ka bari dabbobi za su zakkuwa wurin nan su sha inuwa kuma su mutu, kuma nan ka samu taki yadda ya kamata.
Shin wannan sassaben zamani da ke sawar a yi renon itace menene alfanunsa? Ita ce tambayar da muka yi ma wani manomi da ke aikin sassaben zamanin.
To alhamdulillah, kuma yaƙi da hamada yanzu duk inda an ka ce maka akwai ice da kayi shuka, Allah kawo ruwan sama kayi shuka, wallahi shukan nan sai ta tabbata. Wurin da babu ice wallahi iska zai zakuwa gaba ɗaya shi mulƙaye abin nan, ya taushe wannan damuna da ta hito. Kenan inda ice yake mun ga bambanci ne su 100% bisa wurin da babu ice.
Shin me ake nufi da sassaben zamani? Ita ce tambayar da na yi wa shugaban ma'aikatar gandun daji ta gundumar Birnin Konni.
Ita dai wannan fasaha tana da sauƙin yi. Tana da sauƙin yi sabili da ba wani abu ake kashe ba. In ka zo da 'yan kayanka na aikin gona ne, sai ka zaɓi irin itatuwan da kake so kai mai gona. Unhwaninta tana kare hamada sosai. Wurin da adda icce rayuwa tana dawowa, duk abin da aka fara daji da ka sani da ya dama suna dawowa tunda suna samun abinci kuma suna samun mafaka. Sannan kuma duk wurin da adda icce ana samun ruwan sama, ana samun ni'ima.
Domin ƙarfafa wannan husahar ta sassaben zamani da anniyar yaƙi da gurgusowar hamada da samun albarkatun noma masu tarin yawa da raya daji, hukumomin jamhuriyar Nijar sun ɗauki doka akan haka.
To shi gwamnati an lura da cewa wani ya tattalin icce wani ya kashe, kenan sai an yi ma abin tsari. Tsarin da an kai, gwamnati ya ce ya ɗauko ƙudurin doka na cewa duk wanda ya yi tattalin itace cikin gonar shi sun zan nashi halaliyar shi halan malak. Da an tabbatar da baka tattalin icce har shi girma ka taho ka halaka shi.
Kenan babu zancen halakawa, sai dai ka tanada don kai amfani da shi.
Yanzu haka dai ko ina ka duba a cikin dazuzzukan jamhuriyar Nijar, wannan husahar ta sassaben zamani ita ce ake ci gaba da karfafawa domin tana raya dazuzzuka kuma ta yi yaƙi da gurgusuwar hamada tare da dawowa da albarkatun gona masu tarin yawa a ƙarshen damana da ma namun daji da tsuntsaye da ke ci gaba da dawowa cikin itace. Hasali ma dabbobi kan yi amfani da wannan domin yin kiyo irin yadda ya kamata. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, taskar VOA daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Hukumar Samar da Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yankin Sahel na Afirka na fuskantar matsalar ƙarancin abinci da ba a taɓa ganin irinsa ba, sakamakon tashin farashi da ayyukan ta'addanci da kuma annobar coronavirus. Jami'in hukumar a Burkina Faso ya yi gargaɗi game da halin da ake ciki yayin da miliyoyin mutane ke fuskantar yunwa a cikin watanni masu zuwa. Henry Wilkins ya aiko da rahoton daga Ouagadougou.
Wannan bidiyo da aka ɗora a kafar sada zumunta yana nuna yadda ƙungiyar 'yan ta'adda da ke da alaƙa da ƙungiyar ISIS da Al-Ƙa'ida, waɗanda suke sheƙe ayarsu a dazukan Burkina Faso masu girma, suna kai hari ga fararen hula da kuma jami'an tsaro. Yayin da rikicin ya shafi miliyoyin mutane ta fannoni da dama, ga Sa'idu Sawadogo ya kasance sanadin da ya rasa dabbobinsa, wanda hakan ya tilasta masa guduwa zuwa Wagadugu.
Wala pãngã sẽn yaa wala b wa n na n digd mam rudã sẽ.
Eh, an sace dabbobina. 'Yan ta'adda sun zo da misalin ƙarfe 3 na dare, suna da yawan gaske kuma sun ɗauke tumakai kusan 1,000 suka tafi da su. Bayan kwanaki kaɗan kuma suka sake dawowa cikin kasuwa suka ƙwace wayoyin mutane, kuma a lokacin na yanke shawarar zan gudu. Sawadogo ba shi kaɗai ba ne. Farashin nama ya tashi a kasuwannin Burkina Faso saboda yawaitar sace dabbobin da 'yan ta'addar suke yi. Muhammadu Bari yana tafiyar da wata kasuwar dabbobi a Wagadugu.
Duuɓi 3 joni coggu nayi ɗi fuu monti
Farashin dabbobi ya ƙaru a cikin shekaru 3 da suka wuce saboda rashin tsaro. An kashe mutane da yawa, sannan an sace dabbobi. Shekaru 3 da suka gabata, farashin dabbobi ya fara ne daga dala 300 zuwa 430. A yau farashin ya fara daga dala 700 ne. A da mun fi samun alheri da yawa, amma yanzu kaɗan muke samu. Dalilai da dama suna haddasa tsananin tashin farashin abinci a kasuwanni, a cewar Hukumar Abinci ta Duniya. A lokaci guda kuma, hukumar ta ce mutane miliyan 28 suna fuskantar rashin abinci a yammaci da tsakiyar Afirka. Satar dabbobi da 'yan ta'adda ke yi ɗaya ne daga cikin ƙananan dalilan, a cewar hukumar WFP. Babban dalilin hauhawan farashi a Burkina Faso ya haɗa da tsananin buƙatar abinci daga maƙwabtan ƙasashe.
There's a high demand in the region. So that's one aspect in terms of market dimension.
Akwai tsananin buƙata a wannan yankin, saboda haka wannan ɓangare ɗaya ne ta fuskar girman kasuwa. Na biyu kuma shine rikici. Tabbas yana da tasiri game da yadda za ka ci gaba da girbe abin da ka noma. Ta ya za ka iya tabbatar da cewa kasuwarka tana gudana sosai daidai da dokokin Burkina Faso? Sai kuma abu na ƙarshe shine tasirin annobar COVID-19 ga tattalin arziki. Hukumar WFP ta kuma ce a Burkina Faso, Mali da kuma Jamhuriyar Nijar, yunwa za ta iya ƙaruwa da kashi 50 cikin 100 a watanni masu zuwa, inda ake hasashen cewa adadin mutane da za su shiga matsanancin rashin tabbas ɗin samun abinci zai ƙaru daga miliyan 5.500 zuwa miliyan 8. Kazalika, fiye da mutane miliyan 2.500 da rikicin yankin Sahel ya sa su gararamba kamar Sama'ila Sawadogo su ne suka fi shiga tasku.
Pa tar alhaal la ẽnda yaa fo me maanda fẽn na n maan bal.
Mutane sun yi maraba da mu, kuma muna yi wa Allah godiya. Matsalar ruwa da abinci ce kawai take damun mu. Mun samu tallafi ne kawai daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta taimake mu da gidaje da abinci, wato shinkafa, mai, wake da kuma mahaɗinsu. A halin da ake ciki dai, Hukumar ta WFP ta ce za ta zabtare tallafinta ya zuwa adadin waɗanda rikicin ya sa suka rasa muhallansu idan ba ta samu ƙarin kuɗi ba cikin gaggawa.
Shin dole sai an haifi mutum a Italiya ne sannan zai iya yin pizza mai kyau? To Ibrahim Sonye dai ɗan Afirka ta Yamma ne da ke zaune a arewacin Italiya wanda ya yi nasarar sauya wannan tunani. Ga rahoton da Betty Ayub ta haɗa mana.
Lokacin da Ibrahim Songe ya gano cewa shafin yanar gizo na 50topizza.com ya saka pizzarsa a jerin fitattu 50 a duniya, hakan nasara ce ga matashin mai shekaru 30 daga yammacin Afirka.
La mia vita in Burkina Faso.
Na taso ne a ƙasar Burkina Faso a wani ƙaramin ƙauye.
Vivevo in un villaggio, in un piccolo villaggio che è lontano dalla capitale Ouagadougou da circa 100 chilometri.
Mun samu rayuwa mai kyau saboda babana yana aiki a ƙasar Italiya kuma yana aiko mana kuɗi. Ba mu da tarin dukiya, amma muna da halin da za mu kasance cikin farin ciki. Sun kasance cikin farin ciki lokacin da Ibrahim da sauran iyalansu suka koma wajen mahaifinsa a arewacin birnin Toronto a shekarar 2004, wanda yin hakan ya ba su damar samun kyakkyawar rayuwa.
La scuola di quando l'ho iniziato ero l'unico di colore, quindi non
Amma mai cike da ƙalubale na bambancin launin fata. Lokacin da na fara makaranta, abubuwa sun zame min da wahala saboda ni kaɗai ne yaro baƙar fata, kuma na kasa sajewa da su.
riuscivo molto ad ambientarmi
Ba ni da abokai. Haka kuma ana ta tsokana ta tare da yi min dariya saboda kalar fatar jikina. Amma lokacin da yake shekaru 23 ya samu sana'a da ta kwanta masa, inda ya koyi gashin kayan maƙulashe a shago.
e mi sono innamorato del salame. Da lì, poco alla volta, ho iniziato a sperimentare a casa, a fare i grissini, cracker, il pane.
Da farko Song ya tsokani mai gidansa da cewa wannan zaƙin na iya shuɗewa daga bakinsa. Amma sai na ji ina ƙaunar yin irin wannan aiki. Na fara gwaji a gida, ina gasa biredi da biskit, yanzu kuma na koma yin fisa. Da farko ba na samun abin da ya kamata, amma duk da haka na ci gaba. Song ya ƙaddamar da sabon kasuwanci na yin fisa a shekarar 2018, duk kuwa da cewa abokansa sun gargaɗe shi kan cewa babu wani ɗan ƙasar Italiya da zai sayi fisa daga wurin wani baƙin mutum.
Allora ho pensato di lasciare i miei collaboratori, che sono bianchi, appunto, e mi assentavo apposta negli orari di punta e vedevo che proprio c'era un boom, un sacco di gente, un sacco di incasso,
Amma hakan bai girgiza shi ba. Na fara barin shagona lokacin da ake yawan ciniki, na bar Turawa kaɗai suna min aiki. Sai na fara ganewa cewa mutane sun fi zuwa, suna saya lokacin da bana wajen.
ad essere una delle migliori 50 pizzerie a livello d'Italia.
Amma a hankali a hankali mutane suka fara sabawa da ni, suka karɓe ni, kuma yanzu haka na zama ɗaya daga cikin ƙwararru 50 da suka fi iya yin fisa a Italiya. Pizza Ibris na alwashin ana yin ta ne da kayayyakin gona masu kyau, yawancinsu daga ƙananan manoman yankin.
Io faccio un impasto che ha bisogno di 24 ore di lievitazione, dà più sapore.
Burodin da nake haɗa fisa da shi yana buƙatar zama har sa'o'i 24 kafin ya tashi, wanda hakan yana ƙara daɗin ɗanɗano. Idan muka kammala ta, takan zama mara nauyi da sauƙin narkewa a ciki. Fisar ta nuna wa kwastomominta kulawa lokacin annoba ta hanyar wasu shirye-shirye biyu. Ana baiwa kwastomomi ƙwarin gwiwar sayen fisa ga mutanen da ba sa iya saya.
E questo ho grandissimo e
Ina matuƙar farin ciki saboda wannan shiri ya bani damar taimakawa mutane masu yawa, mutanen da suka amince da ni, waɗanda suka yi imani da wannan dabara, mutanen da suke taimakawa.
creduto e hanno contribuito.
Sogne yana ɗaura dukkan nasarar da aka samu ga abokan aikinsa uku, na farko ɗan uwansa da kuma abokansa na kusa guda biyu. Su ne suka taimaka masa ga duk ƙalubalen da ya samu har ya kai ga shiga jerin fitattun fisa 50 a duniya.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan makon. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Kafin mu sallama da ku, muna miƙa saƙon godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.